Alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake taruwa da ku a cikin shirin mu mai suna Zauren 'Yan Jaridu. Kamar da kuka sani, shirin Zauren 'Yan Jaridu shiri ne wanda Standard Voice Television ke kawo muku, inda muke tattaunawa akan muhimman batutuwan da suka shafi al'umma. A yau, ba tare da ɓata lokaci ba, shirin namu zai tattauna ne kacokan kan tsige tsohon mataimakin gwamnan jihar Zamfara, wato Barista Mahadi Aliyu Gusau, wanda majalisar dokokin jihar Zamfara ta yi a ranar Larabar da ta gabata. Mun ta neman lauyoyi daga ɓangaren jam'iyyar PDP, amma ba mu samu ko ɗaya daga cikinsu ba domin ya shigo cikin shirin ta yadda za a ji ta bakin kowane ɗan ɓangare, ba mu samu ba. To amma sai gashi mun samu wata tattaunawa da lauyan jam'iyyar PDP, wato Barista Bello Galadi, da ya tattauna da gidan talabijin na NTA, inda ya tattauna akan batutuwa, muhimman batutuwa guda biyu. Na farko, yana zargin 'yan majalisar dokokin jihar Zamfara da karya dokar kotu. Da na biyu kuma ya yi magana game da shi kan shi dokar tsarin mulkin ƙasa, wanda hakan ya sa muka gayyato masu ruwa da tsaki akan wannan batu domin su zo su fayyace masu kallon mu zare da abawa. Muna tare da ɗaya daga cikin waɗanda suka yi gudanar da wannan aiki na tsige mataimakin gwamna, wato Honorable Yusuf Alhassan Kanoma.
Assalamu alaikum.
Muna kuma tare da Barista Abdulrashid Haruna ne, mai ba gwamna shawara akan harkokin shari'a. Sai kuma ni mai gabatarwa, Samira Ibrahim. Muna muku barka da zuwa gidan talabijin na Standard Voice.
Barka.
To kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, Honorable, da kai da barista, bari mu kalli wannan tattaunawa da Barista Galade da gidan talabijin na NTA.
Na. Shi al'amari na tsige shi mataimakin gwamna kusan al'amari ɗaya ne da abin da yake yasa a tsige shi kanshi shi gwamna. Sannan a sashe na 188, ƙaramin sashe na 11 na kundin tsarin mulki na ƙasar nan ta Najeriya, shi ya tanadi akan laifin da zai iya sa a tsige gwamna ko a tsige mataimakin gwamna. Sannan shi wannan tanadi na doka bai fayyace a tiriyan-tiriyan da laihi kaza da laihi kaza da laihi kaza zai iya sa a cire gwamna ko a cire mataimakin gwamna ba. Ga kalmar da shi wannan tanadi ɗin ya amfani da ita ta Turanci, sai ya ce gross misconduct. Ya an ce gross misconduct, ni a ƙaramar fasara ta Hausa shine laihin da ya kai laihi babba. Kaga ba a ce misconduct ba.
Eh, ƙwarai.
Sai aka ƙara mai da wata, aka goya mishi da wata kalma ta gross. To kaga laihi ne kuma laihi babba.
Eh, ƙwarai.
To shi kuma fassarar abin da yake laihi babba, sai aka bar ma ita majalisa wuƙa da nama. Ita ce za ta fassara, ta gano shin a fahimtar ta wannan laifin ya kai wannan matakin da za a iya ce mishi laihi babba ko bai kai ba. Kai yanzu, kai a matsayinka na ɗan ƙasa, da ni a matsayina na lawyer, da wancan da yake matsayin shi na 'yan jarida, ba za mu iya tantance wani laifi da wani laifi ne ya kai wannan mizanin da za a iya kiran shi da suna babban laifi ba, domin dokar ta ɗauki wannan al'amari kacokan ta ba ita majalisa. So duk abun da ita majalisa a tata fahimta ta ga cewa ya kai wannan mizanin da za a iya kiran shi da suna babban laifi, to shi ne ake cin babban laifi ga idanun doka. Eh, wannan shi ne.
To, ranka daɗe, za mu so mu san matakai har wa yau waɗanda za a iya bi wanda shi kundin tsarin ƙasa ya samar ko kuma ya gindaya a bi wajen tsige mataimakin gwamna. Su waɗannan dokokin da wani da wani.
So ita matsalar ta tsige shi gwamna ko mataimakin gwamna, kamar yadda na ce, dukkan tanajin doka ɗin yana nan ƙarƙashin wannan sashe na 188. Shi wannan sashe ɗin yana da ƙaramin sashe na 1 zuwa ƙaramin sashe na 11. Abin da ya shafi Mataki na tsige shi mataimakin gwamna misali, ya fara daga wannan mataki na, ya fara daga wannan sashe na 188, ƙaramin sashe na 1 zuwa ƙaramin sashe na 9 na kundin tsarin mulki na Najeriya. Sannan yadda aka yi tanadin shine, na farko dai za a samu ƙuduri na wani daga cikin 'yan majalisa ɗin ya gabatar da ƙuduri cewa shi yana ganin cewa mataimakin gwamna ya aikata laifin da ya kamata a ce an cire shi. Idan aka samu wannan bayani ɗin daga wani daga cikin 'yan majalisa, za a ɗauki wannan ƙorafi ɗin, za a kai ma shi wanda ake magana kan shi, shi mataimakin gwamna kenan, in mataimakin gwamna ne, in kuma gwamna ne, gwamna za a kai mishi. Sannan za a raba waɗannan complaint ɗin ga waɗannan sauran 'yan majalisu ɗin.
Ƙorafi, na'am.
Ita majalisa, ita doka ta yi tanadi cewa a yi wannan aiki ɗin cikin kwana 7 daga sadda aka samu wannan ƙorafi na wannan ɗan majalisa. To sannan idan aka samu reply ɗin shi, ya mai da martani misali, ko kuma ma bai mai da martani ba, aka ce to ita majalisa cikin kwana 14 ta zauna su tattauna ba tare da an yi bahasi ba. Su tattauna, sai a samar da aƙalla ɗaya bisa uku na yawan 'yan majalisa su yadda cewa lalle sun yadda cewa a binciki wannan matsala ɗin. In suka yadda da wannan bayani na cewa lalle a bincika, to shikenan sai a je kuma sai a yi kwamiti, sai kwamiti sai ya je ya bincika. In kwamiti ɗin ya bincika, aka tabbatar da suka fahimci cewa lalle lalle suna da yaƙini cewa mataimakin gwamna ya aikata laifin da ya kamata a cire shi, to shikenan sai a je a rubuta ma ita chief judge ta jiha. In aka rubuta mata, akwai kwana 7 da aka bata, wanda ake tunanin ta yi kwamiti na mutane bakwai waɗanda za su zauna su tantance shin an aikata wannan laifi ko ba a aikata wannan laifi ba. In suka dawo da rahoto cewa lalle sun gamsu cewa an aikata wannan laifi, to sai kuma 'yan majalisa sai su sake zaunawa su kaɗa ƙuri'a. Idan aka samu mafi rinjaye na biyu bisa uku na waɗannan 'yan majalisa suka yadda akan cewa lalle sun yadda da wannan rahoton da shi wannan kwamiti ɗin ya gabatar, to shi kenan, shi mataimakin gwamna ko kuma gwamna wanda aka ba da shawarar cewa su wanda suka gamsu cewa ya aikata wannan laifi, daga wannan ranar da aka zartar, aka sa hannu, aka samu wannan biyu bisa uku na mafi yawancin su waɗannan 'yan majalisar, to daga wannan ranar shi kenan ya ciru. Wannan shine mataki ɗin.
Ok, to ranka daɗe, ga shi ka bayar da bayani dangane da su waɗannan matakai bi da bi da ya kamata a bi wajen tsige shi mataimakin gwamna ko ma gwamna shi kanshi. To wani irin sauƙi akwai na yiwuwar bin waɗannan matakai?
Ito ai matakan ba su da wani, a fahimta ta ba su da wata matsala da za a ce ai suna da wahala ko kuma wani abin nan. Tunda ita dai doka kai tsaye take akan abin da ya shafi wannan matsala ɗin. Kuma ta yi tanadi gida-gida cewa in aka yi abu kaza za a yi abu kaza, in aka yi abu kaza za a yi abu kaza. Kuma ta ba da, ta ƙayyade kwanuka na cewa za a yi lokaci da abu kaza zuwa abu kaza lokaci kaza ake so a yi shi, abu kaza zuwa lokaci kaza za a yi shi. Kaga abun ni a fahimta ta yana da sauƙi sosai. Bai da wani ruɗani, bai da wata mishkila, kuma bai da wata ɗaura kai, kuma a bayyane yake.
To bari mu dawo dangane da ita majalisar dokokin jihar Zamfara, dangane da ya kake kallon yadda ta bi matakan da take bi wajen yunkurin da take na tsige mataimakin gwamnan jihar Zamfara.
Ito kaga ita wannan matsala ɗin tana ɗan da matsala. Abinda a matsalar ta shine, mu lauyoyi ba mu cika son yin magana ba akan abin da ya zama yana gaban kotu.
Kotu, na'am.
Idan magana tana gaban kotu, to wannan maganar da ake tattaunawa kotu a kanta, muna kauce ma yin magana ko yin wani furuci ko faɗin wani bayani akan abin da ya shafi ita wannan matsala kai tsaye. Amma dai ba a hana mu gwargwadon hali mu ɗan faɗi abin da yake ra'ayin mu ba a kaikaice, ba wanda yake kai tsaye yana da alaƙa da abin da ake tattaunawa akan shi ba.
Na'am, ƙwarai.
Ita majalisar dokoki ta jihar Zamfara, Ga wannan tanadi-tanadi na doka, ita ga nata tunani ga kuma tata mahanga, ta yi abin da take gani ya kamata, sannan ta bi dukkan matakin da ya kamata a ce ta bi. Sannan babban magana a cikin abin da ɗin shine ita wannan matsala ta gane mizanin abin da ake ce ma laihi ɗin. Kaga tunda ita doka ta ɗauke shi ta ba ita majalisa. So kaga babu wanda ya isa ya shiga cikin wannan maganar ya ce wannan al'amari ya kai mizanin da za a cire mutum ko bai kai mizanin da za a cire shi ba.
Na'am, gaskiya.
Tunda ita majalisa ita aka ban ma wuƙa da nama na ta tantance menene ake cewa gross misconduct, menene kuma bai kai wannan matakin da za a kira shi gross misconduct ba. Amma dai in ka duba su laifukan da suke tuhumar shi da aikatawa, misali, sun ce suna zargin cewa ya ci zarafin shi ofis ɗin shi, sannan ya yi rubda ciki da wasu kuɗaɗe da aka bashi na al'umma da ya kamata a ce ya wani aiki da su. Sannan kuma ya ƙi zuwa aiki, misali. Suka ce waɗannan laifuka sun saba sashe na 180, sashe na 192 na kundin tsarin mulki na Najeriya. So kaga ko dai menene, su a tasu fahimta, waɗannan laifukan sun kai girman laihin da za a ce masu babba. To tunda babu wata doka ko wani wuri da za a auna a gano cewa sun kai wannan matakin, waɗannan laifukan da ake faɗi sun kai wannan matakin da za a yi cewa a cire mutum, so kaga babu wanda ya isa ya shiga cikin wannan magana tasu tunda doka su ta ban ma wuƙa da nama. Amma dai yanzu kallon ya koma ga su can kwamiti ɗin. Ko majalisa sun ce ai su a tasu fahimta mataimakin gwamna ya aikata laihin da ya kamata a ce an cire shi. A su wannan kwamiti ɗin su za su zauna su diba su waɗannan laifuka ɗin, su auna ga ma'auni na hankali da na doka, su gani shin sun kai an tabbatar da waɗannan laifin ko a'a. In suka fahimci cewa ba a aikata wannan laifi ba, shikenan za su wanke shi, su ce eh, lalle sun fahimci cewa waɗannan laifuka da ake tuhumar shi da su, ko dai su ce bai aikata ba, ko kuma su ce a bai kai matakin da ma'auni na mizani na doka da take nufi da gross misconduct ba. Wannan shi ne.
To, mai girma barista, za mu so mu san ko da kotu tana da hurumi na ta taka ma ita majalisa ga yunƙurin tsige mataimakin gwamna.
Ito ai shi idan ka duba a sashe na 188, ƙaramin sashe na 10 na kundin tsarin mulki na ƙasar nan, ya yi tanadi cewa duk abin da ya shahi bahasi na shi wannan kwamiti ɗin, ko kuma na abin da za a kai ma shi kwamiti ɗin zai kai ma ita wannan majalisa na rahoto na abin da ya shahi binciken shi, so ba a yadda wata kotu ta yi bahasi akan wannan maganar ba. Amma dai ita wannan matsala tamu ta wadda muke fuskanta yanzu ta shi mataimakin gwamna tana da bambanci da sauran matsaloli, saboda ita kotu, ita magana tana gaban kotu dama can tun kafin a kawo yanzu. Kuma ita kotu mai mataki na biyar na Abuja ta yi huruci a abin da ake cewa motion ex parte cewa kowa ya tsaya inda yake. Kada a ɗauki wani mataki na shi tsige mataimakin gwamna ko hana mishi haƙƙin shi ko yin wani abin da zai zama karan tsaye ga ita shari'ar da take. So kaga ko ana yi ko ba a yi, tunda ita dai kotu ta riga ta bada umarni na cewa a dakata, kaga wannan umarnin da ta bada yanzu shine yake kan gaba, kuma shi za a mutunta, kuma shine za a yi aiki da shi.
Kwarai. To, kamar cikin bayaninka, ga bayanin da kai na cewa dama abun yana kotu. So amma kamar su majalisar sun yi bayanin cewa tun farko su ba wai gayyata ce ne sun kai tun farko, ba suna ƙoƙarin su tsige shi ba ne. Yanzu dai ne suka zo da ƙudurin su, yunƙurin na tsige shi mataimakin gwamna. Me za ka ce dangane?
Ko yunƙurin nasu na tsige shi ne ko ba na tsige shi ba.
Kwarai.
Idan dai shi mataimakin gwamna ya kalli abun ta fuskar tsigewa, kuma ya je kotu da ƙorafi na tsigewa, Ai ba maganar abin da yake ra'ayinsu ba ne. Tunda ba su je kotu ba, inda sun je kotu ne sai su faɗa ma kotu cewa mu dama da muka kira shi ba da nufin tsige shi muke ba. Saboda haka maganar tsigewa ba ita ce gaban mu ba. Kaga sai a ce okay, to shi kenan, ku bar maganar tsigewa tunda kai ka ji ba mata ba wani magana tashi hankali. So ko da ba ita bace a gabansu, tunda ina iya tuna wancan lokacin abin da ake magana shine shi mai girma mataimakin gwamna ya yi taro, an je an taro shi. So wannan abin ne bai masu 'yan majalisa daɗi ba, suka ce a kira shi ya faɗa musu me yasa zai yin taro bayan kuma ana cikin yanayi na juyayi, an yi kashe-kashe Maradun da wasu local governments wancan lokacin. So kaga in ka dubi abin ga fuska, tantagare fuska, za ka ga yadda da magana su cewa lalle abin bai da alaka da cire shi. Amma shi tun da shi ne abun ya shafa, shi ya tsorata cewa cire shi suke son su. To tun da yana kallon abun da fuska ta cirewa, kuma ya je kotu da korafi na za su cire shi, kuma kotu ta kalli abun da wannan fuskar, kuma ta ba da furuci da wannan sunan cewa kada a kuskura a cire shi, kada a ɗauki wani mataki na cin zarafin shi, kada wani ya yi wani abun da zai kawo tarnaƙi ga shari'ar take gabanta. So ko da cire su suke da niyya ko ba da cire su suke da niyya, tunda kotu ta furuci, dole a bar shi a haka nan cewa sun yi yunkurin cire shi, kuma kotu ta ce kada kowa ya cire shi, kuma kowa ya dakata inda yake.
Na'am. Har ila yau dai ban katse hanzarinka ba. A cikin wanga umarnin da misali aka bayar na cewa kowa ya tsaya inda shike, su majalisar kamar ina ga sun nuni da cewar wancan umarni da kotu ta ba su kamar ya ƙara aiki, don kamar yana da lokaci. Me za ka ce dangane da?
Ok, to zama na lauya, ina da masani cewa ita shi furucin kotu, abin da ake ce ma abin nan na status quo misali, ko kuma kotu ta ba da oda na kowa ya dakata inda yake, yana da fuska guda biyu. Akwai fuska ta wucin gadi, sannan akwai fuska ta dindindin, sannan akwai fuska ta har abada. Da kusan mataki uku.
Mataki uku kenan.
So ita fuska ta wucin gadi ita ce wadda kana da matsala yanzu, kana fuskantar tarnaƙi daga wani, sai ka ruga ka je kotu, ka nemi kotu cewa kotu ta sa wane ɗin nan ya dakatar da duk wani abin da yake yi a kanka. So irin kalan wannan oda da kotu take badawa ba sai ta nemi wanda ake ƙara ba, saboda babu lokacin da za a je sai an neme shi. Saboda haka sai kotu daga ni sai kai, akan yadda da hujjojin da ka ba kotu, sai kotu ta gamsu cewa lalle in ta ce sai ta bari har sai an kira waɗanda ake ƙara, to kana iya samun matsala. Saboda haka sai ta ba da oda ta wucin gadi. Ita ga in ka duba oda 26 ne, rule 10 na Federal High Court Civil Procedures na 2019, ya yi tanadi cewa ita irin wannan oda ex parte, tsawon lokacin take ɗauka shine kwana 14. So abin da ake tunani shine cikin wannan tsawon lokacin za ka je ka nemi wannan motion on notice ɗin, sai kotu sai ta ba da umarni cewa a dakata har sai an gama shari'a, ko kuma har sai an saurari motion on notice, har sai an saurari in motion ne, in menene a gaban kotu, har sai an gama. To daga lokacin da kuma aka gama shari'a, kotu za ta sake ba da wani umarni, shi kuma wanda shine zai je har abada. To yanzu abin da ya faru ga ita wannan shari'a din ne, ya fahimta ta, tunda ba ni ba cikin lauyoyin da suke abin nan ɗin ba. Ita kotu ta ba da umarni na wucin gadi wanda take tunanin cewa za a mutunta shi, sannan ba za a yi wani katsalanda a cikin al'amarin nan ba har sai lokacin da aka zo aka saurari motion on notice. To tun da su lauyoyin ita PDP suna da fahimta cewa yadda su 'yan majalisa suka fahimci abin ba haka yake ba. Su 'yan majalisa suna cewa ai wannan oda da kotu ta ba da ta wuce kwana 14 ɗin da ya kamata a ce ta ba da. Su kuma waɗannan suna cewa a'a, ai ba irin wannan kalar oda bace da ke kwana 14. Su suna kallon ta wata oda, wata irin kalar oda ce To tun da kaga maganar doka ce ake, duk abin da ya shahi doka ko ya shahi law, kowa da yake kallon shi.
ta daban.
Yanzu in aka ce wannan loudspeaker ce, ka aza lauya 10, kowanne daga cikin lauyan nan zai baka opinion shi. Wani zai ce maka kohi ne, wani zai ce maka a no, ba kohi ba ne, abin nan tangaran, wani zai ce maka a no, abin nan ne. Kowa, wani zai ce rediyo ne. Kowa zai faɗi abin da yake tunani shine ka aje a wurin. So tunda al'amari ne na doka, kamata ya yi a mutunta dokan nan, tunda maganar nan tana gaban kotu, sai a je gaban kotu. Tunda magana tana gaban kotu, sai a je gaban kotu. Su da suka ce, su lauyan PDP da suka ce ai dokan nan tana nan, kaga sai su faɗa ma kotu inda suka dogara da hujjojinsu da yasa suka ce ai dokan nan tana nan. Su kuma waɗanda suka ce a'a, ai doka kwana 14 take, sai su faɗa ma kotu inda suka dogara da abin da yasa suka ce ai dokan nan ta tashi aiki.
Ta tashi aiki, ƙwarai.
So daga nan sai kotu sai ta yi furuci. In ta yi furuci ta ce a no, waɗannan da suka ce ai doka ta ƙara aiki su ne daidai, to kaga shi kenan ba doka. In kuma ta ce a'a, ta yadda da cewa lalle doka na nan, to kaga shi kenan sai a ɗauka cewa doka na nan. Amma ni ina ganin kamar ganganci ne. Ana magana kotu, ana cewa ana muhawara, waɗanda suna ganin kamar dokar nan ta tashi aiki, waɗanda suna ganin kamar bata tashi aiki. A ce a irin wannan yanayi kuma a zo a yi wani abu wanda zai zama yana iya kawo tarnaƙi ga wannan dokar, to ni ina ganin kamar ba a mutunta dokar ba. Duk yadda ake sauri ga al'amarin, a fahimta ta kamata a bari a tantance ingancin wannan dokar, tunda magana tana kotu ba a gama ba. Inda a ce an riga an gama ne, sai a ce to ai ba a san inda za a je ba domin a fassara shin dokar tana nan ko ta abin nan. Amma babu buƙatar wani hanzari, da an jira ita kotun ta cimma matsaya, ina faɗa maka da abin sai ya yi armashi, kuma da sai an yi mu lauyoyi mu da muke koyo na karatu kowace rana, da za mu ƙaru da ilimi akan wannan muhawarar da kotu za ta yi, shin dokar tana nan ko ta tashi aiki. Wannan shi ne.
Kun ji zargin da Barista Galadi ke yi ma majalisar dokokin jihar Zamfara na cewa sun karya doka, sun karya dokar kotu na ɗaukar wannan mataki, ganin cewa har yanzu ƙarar tana kotu, kotu bata kai ƙarshen, bata yanke hukunci ba, su kuma sun ga yadda shi yake zargi, su kuma sun je sun yanke hukunci. A matsayin, bari in fara da barista. Barista, me za ka ce dangane da waɗannan batutuwa da na yi magana a kai?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Kamar yadda kika yi bayani, akwai abubuwa da yawa waɗanda la'alla ƙila lokaci ba zai isa mu fayyace su daidai wa daida ba. Amma za mu iya ƙoƙarin mu wajen taƙaitawa da kuma ba da gamsasshen bayani ta yadda masu kallon mu za su fahimci abin da muke magana a kai. Kamar yadda kika ce, Barista Galadi, kamar yadda muka gani, ya yi bayani akan rashin dacewar abin da 'yan majalisa suka yi na zuwa su yi gaban kansu, duk da abu na kotu, amma suka yi gaban kansu ba tare da sun jira ko kuma sun koma kotu a yi musu fashin baƙi ko a yi musu bayani shin ya kamata su ci gaba ko kuwa za su dakata. A alhaƙiƙanin gaskiya, kamar yadda ya ce ko a ainihin interview da aka yi da shi, lauyoyi suna da fahimta daban-daban game da abu. Kamar yadda ya ba da misali cewa wannan microphone, wani zai iya cewa kohi ne, wani ya ce tangaran ne, wani ya ce kaza da kaza da sauransu.
Kowa da yana da ra'ayin shi.
Ba mamaki tare da ban girma gare shi, ƙila fahimta shi kenan, wadda kuma yana da 'yancin ya ba abun wannan fahimta. Amma abin da muka sani a dokance, kuma shi ma kamar yadda sani, ita doka wadda ake ce ma ex parte order, duka-duka ƙololuwar ranta shine ta yi kwana 14. Da zarar lokacin da ta yi kwana 14, shi wanda ya je neman wannan hurucin na kotu cewa a yi mai wani abu ko kuma kada a bari a yi mai wani abu, da zarar wannan kwana 14 sun wuce, ba a ɗauki wani mataki na gaba ba. Alhamdulillahi, malami ne a fannin shari'a, ya yi bayani akan irin wannan hurucin yana da wajen fuska uku. Akwai irin wannan furuci na abin nan ex parte, wanda nan take kawai saboda kana jin tsoron idan har kotu bata shiga ba aka tsaida wani mataki da ake so a yi, to lallai za a cutar da kai ba tare da an baka ainihin dama ka kare kanka ba. Wannan kenan. To mataki na gaba shine idan har wanda ya garzaya kotu domin neman kotu ta bashi wannan kariya In dai har da gaske yake, to lallai wajibin shi ne cikin wannan kwana 14 ya yi ƙoƙari ya gaggauta zuwa ya sa ƙaran nan yadda ya kamata, domin a sanar da shi abokin husuma shi ko abokin jayayya shi ga abin da ake ciki, so su zo su kare kansu. To, sanin kowa ne tun sadda aka ba da wannan doka wadda ake ce ma ex parte order ta cewa kowane ɓangare ya tsaya inda yake, yau ana magana wata 6 da kwanuka. Shin yanzu kenan wanda ya je ya roƙi kotu ta ba shi dama na a tsaya a yi bincike, aka ce to an baka dama kowa ya tsaya matsayin da yake har ku zo ku gabatar da hujjojinku gaban kotu, kotu ta gamsu, sai zamana cewa ya je fiye da wata 6 ya yi zama ne. Shin yanzu za a ce kenan da gaske yake? Ai kaga kotu dai ba wurin wasa ba ne. Sannan ba shi kaɗai ake jira, ballantana ce za a ci gaba da jiran shi har sai sadda ya ga dama ya gama abin da ya kai sannan ya dawo. To kotu ba wurin wasa ba ne, kwana 14 tuni sun wuce. Sannan su 'yan majalisa, tsarin mulki na ƙasa shi ya ba su dama na su yi wannan aiki. Sannan kuma kamar yadda sashe na 188 ya yi bayani tiriyan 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 na matakai da ka'idoji da ya kamata a bi wajen gudanar da wannan abu, ba wani ko kuma wata gaba wanda suka tsallake. Sannan abun da zai baki sha'awa, shi tsarin mulki na ƙasa shi ya ce idan aka fara wannan abu, babu wani ko wata kotu ko wani maga'isar da ya isa ya dakatar da wannan abu.
Sai an kai ƙarshe.
Sai an kai ƙarshe. To alhamdulillahi, 'yan majalisa sun yi abin da ya kamata, sun bi tsarin doka. Saboda haka mu sai dai mu ce muna jinjina gare su, domin abin da kila zai sa ran mu ya ɓaci ko kuma mu ji ba mu ji daɗi ba, a ce sun kauce ma wata doka ko ka'ida cikin wannan tsari da suka yi. Alhamdulillah, sun bi wannan tsari yadda yake, kuma abin da suka yi, ina mai tabbatar miki ba kotun da za a gabatar da wannan abun gare ta ta kama su da wani laifi.
To, Honorable, Ka ji bayanan Barista Galadi, kuma ka ji bayanan Barista Abdulrashid.
Na'am. Na'am.
Me za ka ce akan wannan?
To, alhamdulillahi, kamar yadda ke gabatar da ni da farko, ni da ni aka fara, kuma da ni aka ƙare.
da kai
So babu wani abu da zan yi illa in yi ma Allah godiya, domin da yadda muka fara abun nan ya samu matsala guda, da ni na samu matsala. Saboda hasali ma ranar da aka motion ɗin da aka gabatar wata 7 da ya wuce Babu motion ɗin da aka taɓa cewa a tsige shi a baya.
na a tsige shi.
Motion ɗin da aka gabatar saboda ya yi rally, ya zo yana zage-zage, ba uban da ya isa. To ba uba ba, akwai yara ƙanana waɗanda suka isa. Shi yasa aka ce a kira shi ya zo. Tana yiwa ya yi, akwai inda ya jingina da yake wannan ɓaci-ɓaci. Kuma abin da ya ƙara harzuka ni in yi moving a kira shi, na ga conversation ɗin shi, canjin bayanai da suka yi da shi da kwamishina. Kuma tsakani da Allah, ba kwamishina 'yan sanda ya turo shi ya sa ga social media, shi Mahadi da kanshi. Da na gani sai na ga abun nan bai yi daidai ba. Bai kamata a ce an jawo hankalinka da kada ka yi ba saboda wannan uzuri na an yi kashe-kashe kuma ka ci gaba. Sannan kuma da ka hau mumbari ka zo kana ta zage-zage. Wannan bai yi daidai da kujerar mataimakin gwamna ba. Domin idan mataimakin gwamna zai yi irin haka, so ya nuna dukkan mu sakarkaru ne, babu wanda zai iya, in har dattawa ba za su iya kiran shi su lura da shi ba, to ya kamata mu a lura da shi. So ko da ni yi motion ɗin a kira shi, ba za mu yi mishi hukunci ba, ko da a ce ya yi daidai ko bai yi daidai ba, sai an ji dalilin shi. Amma sai yana ganin cewa shi yana da wurin ɓoyewa, sai ya ƙi zuwa ya je kotu. So da ya je kotu, aka ba da ex parte ɗin wadda kwanan kamata ya ce kwana 14, amma dai sai ya yi ta amfani da ita. In har da gaske akwai ex parte wadda active yanzu, me yasa suka zo daga baya suna ƙarya an ba da wata? Prayer su a kotu, alƙali na ji ya kauce, saboda ko shi alƙalin zai ridiculing kanshi a ce a ka ba da ex parte, Mutum ta yi expiring bai je ya sa ƙara ba, sannan ka dawo ka ƙara bashi wata, so zai yi tallar kanshi ya nuna cewa bai san abin da yake yi ba. A wannan lokaci, kamar yadda na faɗi da farko, kiran shi muka yi. Amma ga wannan da za a tsigewa, don ɗaya nuna bambanci, idan za mu tsige shi, na faɗi, ba sai mun kira shi ba. Idan za mu tsige shi, ba sai mun kira shi ba. So wannan ɗaya ya isa ya nuna muku cewa a baya ba yunƙurin tsige shi muka yi ba. A'a, zo mu ji, kamar ƙaninka ne.
Ka yi laifi, sai a ce
zo ka yi bayani, me a dalilin yin haka? In ya zo yi bayani, in mun zama convinced, shikenan, sai a ce to, kaza da ka yi ba daidai ba ne. Mai kujera irin taka bai kamata ya zo yana ta ba uba ne sa, kaddara ta sa an ba ni. Menene? Wa ya tambaye ka? Me a unhwanin cewa kaddara ko tsautsayi ya sa ba a haihe ka Gusau ba? So wannan abin da muka so mu yi kenan, sai ya ce sai aka ƙyale shi. Amma yanzu da matsalar ta taso, da muka ga ya kamata a ce an yi, sai muka ci gaba, ba a kira shi ba. Kuma ga wani a da ina ɗaukar Barista Galadi mutum mai natsuwa da sanin abin da ya kamata. Ban ɗauka yana barin gaskiya ya koma ga son kai ba, sai wannan. Cikin bayanan shi ma da ya yi a wannan clip ɗin, ai ya ce majalisa ita ke da haƙƙin defining menene gross misconduct. Idan Mahadi zai zo ya jefar da littafi haka, kila gaban 'yan majalisa, sai mu ce wannan gross misconduct ne. So ya tabbata, kuma shi da kanshi ya aminta. Amma ya zo ya ɗauki 'yan majalisa ya ce duk jahilai ne. Shin wannan ba gross misconduct ba ne? Ko wannan ɗaya, kuma wannan bai ko cikin charges ɗin da anka samu shi. Amma yana da matsala, baya zuwa aiki. Muna buƙatar active deputy governor. Mun yi tsammanin ƙuruciyar shi za ta taimaka wurin ya yi mana aiki na mataimakin gwamna, don ya yi complementing aikin da gwamna ke yi. Amma kawai sai wani huci, wani shaƙar iska, kai wani kuma in an ce ka kawo mutum 30 a kowace local government, ba ka da su ga kai. So babu wani process da aka tsallaka. An bi abun mataki-mataki. Akwai inda aka cewa cikin kwana 7. Idan an ce cikin kwana 7, kana iya, in har kana iya ƙarewa cikin kwana 2, ka ƙare. In kuma kada dai ya wuce kwana 7.
Duk abin da zai za ka yi ka kauce.
Inda masu ganin an yi rushing, inda abun ya taimake mu, process ɗin ya yi gaugawa lokacin da
Honorable, ban katse hanzarinka ba, za mu zo wurin wannan tambayar. Yanzu abin da nake so in ji shine, kana ga kenan yanzu duk bayanan da Barista Galadi ya yi kenan, na ji kana cewa
tarkace ne, son rai ne. Daman ai ko shi ya yi magana cewa lauyoyi suna iya fahimta, kana iya karanta faɗin abu wannan daban, wannan daban, wannan daban. To abin da ni summarizing, In har ra'ayi ne, abin da ni matsayina wanda ɗalibin science ne, idan na zo na ce biyu a tara da biyu, huɗu za ta bayar.
ra'ayi ne.
Ki je Ingila, wani ba zai ce miki biyar ba. In dai biyu ce mai lamba biyu, mai alama biyu. So wannan ya nuna cewa lauyoyi babu abun da suke yi illa, ina ba da haƙuri ga barista.
Barista.
Daga ina amfani da kalaman da ya yi. Lauyoyi babu abun da suka iya daga gardama sai ƙarya.
A'a, barista.
Abin da ni na fahimta kenan, domin in dai 2 plus 2 zai ba da 4 consistently a kowane mataki, amma a zo a ce 2 plus 2, to in dai ba wani logic za a amfani da shi ba, sai in wani abu ne mai alama 2 ɗin tana madadin wani abu, amma ya kamata a ce akwai consistency. To in har magana shi cewa duka kowa na iya yin magana daban-daban, to menene na laifi? Tunda shi ra'ayin shi ya faɗa, yanzu kai ra'ayinka ya bambanta gare shi. Ina baka haƙuri ga wannan kalamar. Ni ce ina son in yi watsi da bayanan da yi cewa magana shi ta son rai ce ya yi don ɗaya kare kanshi, ya ce ana iya fahimta abu daban-daban. To in ana iya fahimta, to in wani ya yi abin da ya bambanta ga tunaninka, don me za ka ce ya yi ba daidai ba? Sai ka ɗauka shi ma ya fahimci abin daban da yadda ka fahimta, ba wai ka ce ba daidai ba.
Barista, ka ji bayanan shi Honorable.
Na'am.
A matsayinka na barista masani wato akan harkokin shari'a, waɗanda irin hanyoyi ne, waɗanda irin matakai ne ake bi kafin har a kai ga tsige mataimakin gwamna?
To alhamdulillah, kafin in ba da ansa zan dan yi ma mai gida na wani dan gyaran fuska akan maganganun da ya yi.
Saboda kasancewar ka na dan sassafta.
Abin da ya ce na ra'ayi, ai ba ra'ayi ba ne, fahimta ne. Ka fahimta? So ba zan ga laihin shi ba in ya fahimci wannan abin yadda ya bayani. Ina magana shi Barista Galadi. Ni kuma ga tawa fahimta, sannan kowa da tashi Fahimta.
Fahimta. Kowa da tashi fahimta.
Amma alhamdulillahi, abun nan ko ma menene fahimta ta ko tashi, kotu na nan, ana iya fuskantar kotu a gabatar mata da duk waɗannan tsare-tsare da majalisa ta bi. Ina fata an fahimta. Sai kotu ta duba ta gani shin a dokance majalisar dokoki ta jihar Zamfara ta bi duka ka'idoji da ya kamata ta bi wajen tsige tsohon mataimakin gwamna. To idan kotu ta yanke hukunci, wannan sai ya zama shi a doka, sai kowa ya cire fahimta ta ya aje gefe. Wannan kenan. Sai in dawo ga tambayar ki. Sashe na 188 shi ya bayyana matakai da za a bi tiryan-tiryan wajen tsige ko dai gwamna ko mataimakin gwamna. Kuma kamar yadda ya fara shine idan mai rike da ofishin gwamna ko mataimakin gwamna ya aikata babban laihi, don gross misconduct an kace, laihi mai girma, to lallai ɗaya daga cikin 'yan majalisa zai tashi ya gabatar da ƙudurin shi akan cewa a gayyaci shi wannan mai rike da mukamin gwamna ko mataimakin gwamna, a tura mai dai wannan zargin da ake mashi domin ya zo ya kare kai ne cikin kwana 14. Sannan idan aka aika mashi, har wa yau za a raba ma sauran 'yan majalisa wannan zargin da ake mashi. To ko ya kare kai ne ko kuma misali ya zo ko bai zo ba, cikin waɗannan kwana 14 majalisa za ta zauna ta kaɗa ƙuri'a ta cewa lallai wannan zargin da ake yi mashi ya kamata a bincike shi. To da zarar aka tabbatar da cewa lallai ya kamata a bincike shi, shi kakakin majalisa ko kuma shugaban majalisa zai aika ma chief joji na jiha. Cikin kwana 7 chief joji ya naɗa wasu mutane masu nagarta, waɗanda na farko dai ba 'yan siyasa ba ne, ba ma'aikata ba ne, ba su da alaƙa da majalisar dokoki ta ƙasa ko ta jiha, wato mutane waɗanda ake zargi.
Kuma ba su da alaƙa da waɗanda ake
Mutane ne waɗanda masu zaman kansu, masu nagarta, masu dattako, mutum bakwai su zo sai a gabatar musu da wannan zargi da ake yi ma mai rike da wannan kujera ta gwamna ko mataimakin gwamna, su yi bincike. Idan aka ba su cikin kwana 7, idan chief joji ya abin nan ɗinsu, za a rantsar da su. Sannan suna da wata 3 su yi bincikensu su gama. Sannan kamar yadda shi kundin tsarin mulki na ƙasa still har wa yau dai cikin wannan sashe na 188, ita majalisa za ta ba su abin da aka ce ma rules of procedure, wato kundi wanda zai taimaka musu wajen gudanar da aikinsu. Domin doka ta yi su, saboda haka dole doka za ta ba su abin da za su yi aiki da shi. Madalla. To a wannan lokacin za su bi wannan kundi da doka ta tsara masu wajen gudanar da wannan aiki. Za su aika wannan sako na zargi da ake yi ma wanda ake tuhuma, gwamna ko mataimakin gwamna, a aika mashi, sannan a bashi lokaci don ya zo ya kare kanshi. Ina miki wannan bayani ne tare da tabbatar miki da cewa duk waɗannan matakai an bi su.
Duk an bi su.
Duk an bi su. Aka aika ma shi wanda ake zargi, ma'ana tsohon mataimakin gwamna, gidan shi, sannan aka aika mai ta email din shi, aka aika mashi har ta WhatsApp number din shi. Kuma alhamdulillah, akwai hirar da ya da BBC na cewa lallai ya karbi wannan zargi da aka mashi, har Ai ya karanta, sai dai akwai abubuwan da bai gane da yawa ba, wanda kuma da za a bashi lokaci, cikin ɗan ƙanƙanin lokaci zai zo ya bayani.
Da zai Je, da zai
Eh, da zai je. To amma ba zai je ba. Da ya ce na farko da 'yan majalisa mahaukata ne, ba su san abin da suka yi ba, jahilai ne. You know, abubuwa waɗanda ni har kullum ina mamaki, wallahi, tare da ina mamaki dai a ce wai mutumin da lauya ne, amma duk ya yi watsi da duk waɗannan ƙa'idoji da tarbiyya da anka bashi, ya zo yana maganganu son rai shi. Lauyoyi an san mu, ba alfahari ba ranka dai, an san mu da kamun kai da mutunta mutane daidai gwargwado.
Amma Hali shi ke tabbatar da haka.
Amma sai ka ga wai abun mamaki, ga ka lauya, sannan ga ka kana riƙe da wani mukami wanda ko ba komi ya kamata ka yi conducting kanka in the, ka gane, akan abin da ya kamata. To wannan kenan dai a taƙaice. Aka yi serving din shi amma bai zo ba. To kamar yadda na faɗa miki, doka ta ba su wannan mutane da aka abin nan wata 3. To amma sai ya sauƙaƙa musu aikinsu, bai zo ba. Waɗanda ke zargi kuma sun zo sun gabatar da zarginsu, bai zo ba. Kamar yadda addini ya ce, albayyinatu alal mudda'i, mai da'awa ya zo ya yi bayani, ga da'awa ta, ga zargin da nika ma wane, wannan nan bai zo ya kare kai ba.
Kare kanshi ba.
To tun da su masu binciken nan ba aljannu ba ne ko mala'iku da za a ce sun san gaibi, sun san abin nan, ba su da wani abin da za su yi sai su tabbatar da zargi. Suka tabbatar da zargi, suka dawo ma shugaban majalisa da binciken da suka yi.
Hujjoji, an ba su shaidu.
An ba su hujjoji, An ba su shaidu da hujjoji na waɗannan zarge-zargen da ake mashi. Suka zo suka tabbatar da wannan zargi. Ita kuma majalisa cikin hikimominta ta ga bai kamata ta tsaya wani ɓata lokaci ba. Ta dai nazarin wannan bincike da wannan kwamiti ya yi, ta ga ba abin da ya dace shine nan take ta yi abin da ya kamata. Aka zo aka karanta wannan bincike da wannan kwamiti ya yi a gaban 'yan majalisa, nan take aka kaɗa ƙuri'a, sakamakon da suka ba da, nan take aka kaɗa ƙuri'a ta tsige shi. Ina jin mutum 22 cikin 24 duk sun aminta da a tsige shi.
Mutum 20 cikin 22.
Oh, mutum 20, haka.
Sun rasu.
Haka.
Speaker baya zaɓe.
Bai zaɓe.
Sannan mutum ɗaya kuma Ya tsere saboda ɗan PDP ne.
Bai zo ba. To a taƙaice dai aka zo aka kaɗa ƙuri'a, mafi rinjaye 'yan majalisa suka tabbatar da cewa lallai ya kamata a tsige shi. To daga wannan matakin da an kaɗa wannan ƙuri'a, shi kenan mataimakin gwamna ya zama tsohon mataimakin gwamna. Haka doka ta ce, kuma kamar yadda na faɗa maki, ba ko ɗigo guda wanda majalisar dokokin jihar Zamfara ta kauce ko kuma bata bi shi yadda ya kamata ba.
Gaskiya.
Kuma kamar yadda na ce, duk wanda ke ƙalubalantar wannan abu da aka yi, ƙofa buɗe take, ya je kotu ya gabatar da, you know, ƙorafin shi akan rashin gamsuwar shi da abin da majalisar dokoki ta yi akan la'akari da wannan sashe na 188, sai kotu ta yi hukunci.
Masha Allah. To akan wannan ma, saboda ya yi wata magana da ta ɗan zaƙulo min da wani bayani da Galadi ya yi, cewa abin da ya sa ran mu mu yi, mu je kotu mu nemi interpretation. Yanzu a ce ni da na sa hannu ga wanga impeachment ɗin aka yi, kuma ina da kwanciyar hankalin cewa duka matakan da ya kamata a bi an bi. Sai in je kotu in ce kotu ta tabbatar da abin da mun kai daidai ne. Ai na nuna sakarci, rashin sanin aiki, rashin hankali da rashin sanin abin da ya kamata. In har ina shakku, me zai kai ni in yi?
To masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo shirin namu zai ci gaba, sai a dakace mu. Barkanmu da dawowa hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu ka buɗe akwatin talabijin ɗinku, kuna kallon shirin Zauren 'Yan Jaridu, inda muke tattaunawa akan batun tsige tsohon mataimakin gwamnan jihar Zamfara. Muna kuma tare da ɗaya daga cikin wanda suka yi wannan tsigewar, wato Honorable Yusuf Alhassan Kanoma da kuma Barista Abdulrashid Haruna. To, Honorable, kafin mu je hutun takaitaccen lokaci, mun ji duk bayanan da barista ya yi muna, kuma kai ma ka ɗan yi ƙarin haske akan matakan da aka bi na tsige wannan tsohon mataimakin gwamna. To, mutane da yawa suna zargin, al'umma na zargin cewa majalisa Ta yi gaggawa wurin wannan ɗaukan wannan mataki na tsigewa da kuma naɗa sabon mataimakin gwamna har a rantsar da shi har ya shiga ofis don rana ɗaya. Ana ganin cewa abin ya yi gaggawa, kamar dama an riga an shirya ne. Me za ka ce dangane da wannan batun?
To, wannan ra'ayin 'yan adawa ne. Daga ko ina wannan magana ta hito ta adawa ce. Domin idan kin lura, sanin kowa ne ra'ayin majalisa ne a tsige shi. To amma ɗaya daga cikin dalilan da munka bayar, baya taimakon gwamna wurin aiki, an bar gwamna shi ɗaya. Sannan ko a gida ya zanto kai ɗaya ne, in kana da waɗanda ka kula da su, dargaza ce ma yawa. So akwai buƙatar wani ya mataimaki. Dan wani na da zargin cewa an saba ma wata doka, illa abin da ɗaya zai ce shi ba a yi, kamar yadda Galadi ke, ba a yi abin da ya so ba, ba a yi abin da a tunanin shi ba. In ka biya tunanin shi, ko tsige ba za a yi ba, tunda harkar PDP ce, shi ɗan PDP ne. Salihu da ɗan PDP shi ma bai ko zo ba, balle ya jefa ƙuri'a. So in ka biya tasu ba za a yi ba, amma za su so su yi duk abin da za su yi domin a dakatar da kai ko a ɓata ma lokaci a yi. Sannan wata hujja da aka ta buƙatar yin haka, idan ana ganin cewa mun yi gaugawa, shi wanda an ka cire ga kujerar shi ya taimaka mana ga gaugawa, domin da ya so da process ɗin ga tana iya ɗauka wata 3 ana yi, kuma ba mu da hurumin tsallake wata, sai dai an bi ta tiryan tiryan. Amma da ya so sai sauƙaƙa muna. To ya sauƙaƙa ma aikin mu shine mu ba za mu sauƙaƙa ma kanmu ba? A'a. So abinda mun kai daidai ne, kuma shi ya kamata a yi. Babu wani mai tunani da hankali da zai ce an saba, an saba.
Barista, suna da ka ji bayanan shi. Kai a naka ɓangaren, a matsayinka na masani kan harkokin shari'a, kai a ganin ka, ka ji al'umma suna zargin cewa an yi gaggawa wurin wannan tsigewar da naɗa sabon mataimakin gwamna, kamar da na ce ana cewa abun ma kamar dama an riga an shirya shi ne. Me za ka ce a kai?
To ai abin da za ki la'akari da shi, doka ta tsarin mulkin Najeriya ita ta ba da dama ga abin da za a yi. Ita kanta a shirya ta an kai dokar. To sai a ce kenan waɗanda sun kai ta sun yi kure kenan, ko kuwa dama suna tunanin nan da lokaci kaza za a zo a yi magana tsige Mahadi, sannan kuma procedures ɗin da suka ba da, you know, ya kamata a ce an ɗan ja lokaci ko kuma an sa wasu technicalities. Idan za mu yi ma kanmu adalci, kamar yadda Honorable ya ce, tsohon mataimakin gwamna shi ya sauƙaƙa musu aiki. Domin yau da ya ce misali, da ya amsa kira da aka tura mashi wannan sammaci, ya zo ya ce to zai kare kanshi, ya kuma ce yana buƙatar lokaci kaza, matuƙar misali ba a hita cikin wata 3 nan da doka ta ba da ba, za a saurare shi. In fact, shi ake cewa fair hearing, a saurari kowa domin a yi ma kowa adalci. To amma bai zo ba. Yanzu akwai wata karin magana ta lauyoyi da aka ce voluntae non fit injuria. Ma'ana yanzu sai in ce ki mare ni. In kika mare sai in ce a marin ga na da zahi, sai na rama.
Tunda ni nace a mare ni ba
ya ce ba zai zo ba, sai mu ce dole sai ya zo.
So ya amsa duk abin
da ya amsa kenan. Ai shirun shi yana nuna admission ne, ya yi admitting duk abin da an kai. Saboda haka ba abin da za su yi in banda su yi aikin su yadda ya kasance, su ba da aikin su ta su. Su kansu kwamitin an sauƙaƙa musu, an sauƙaƙa ma kowa. In fact, muna yi mai godiya, Allah ya saka mashi da alkhairi.
Ɗan wani abu da dangane da wannan, kamar yadda aka ce an tsara, ni matsayina ɗan majalisar dokoki, kuma wannan abu ina ciki da ni an kai shi. Wallahi babu wani cikin mutanen ga guda bakwai da na sani ko na san na taɓa gani ga rayuwata. Yana yiwuwa na gan shi wani wuri ban sani ba. Don wanda ma ni tsammanin ya zanto na san shi, wani da ni ji an ce ɗan Raɓa, na zauna Raɓa. Sai da ni kira ɗan majalisar dokoki daga Sokoto, ni ce wane ne wane? Ya ce a Sokoto yaka zama. So ko babu yadda za a san shi kenan. So cikin su ba wanda ni sani. To ya za a yi a ce shiri ne? Me aka shirya? In ma shiri ne, tsohon ga shi ya shirya muna. Wannan tsohon shi ya shirya muna yadda za mu yi. Kuma muka bi, kuma Allah ya kawo sauƙi, shi ya ba mu haɗin kai, sai aka ƙare cikin lokaci. Ban yi tsammanin akwai wani mahaluki da zai shigo ya tare process ɗin bayan an fara ta.
Ki duba, duk da kotu ba ta da damar sauraren in an fara, ba ta da hurumi na saurare. Ai, abubuwa da shi ya zo ya kashe kanshi da kanshi saboda ƙurciya. Yanzu misali, ko wurin bayanan shi, ko don ya samu tausayawa daga gehen Abdulaziz, da maganar da ya yi ba zai yi ta ba. Ya ce duk girman kanshi, ya ce Abdulaziz duk girman kanshi, babu wani ɗan gehen Abdulaziz da zai ji haka ya ji daɗi. Wannan rashin iya magana ya cutar da kai.
A wannan tsautsayi ne da
Yadda tsautsayi sa.
To, barista, still har yanzu dai akan maganar zaɓen sabon mataimakin gwamna, a ganin ka an bi ka'idodin shari'a wurin wannan zaɓar mataimakin gwamna?
Kwarai da gaske. Ai abu ne mai sauƙi.
An cika sharuɗan da ya kamata?
Dama idan aka wannan kujera ta mataimakin gwamna ta zama ba ta, ba kowa, to idan lokacin zaɓe ne, dama akan zaɓe su tare da gwamna ne. Idan kuma ba lokacin zaɓe ba ne, doka ta ba gwamna dama ya aika wa majalisa wanda yake tunanin shi zai maye gurbin wanda ya kau domin a gudanar da aiki a ƙarƙashin tsarin mulki. To kuma mai girma gwamna nan take, lura da kamar yadda shi honorable ya bayani tun farko, ba a so a bar wata lum'a. Kuma wallahi gwamnan mu na ƙoƙari. Yanzu da za ki ga kanshi, ni na san shi kafin ya zama gwamna, wallahi in kika ga kanshi, kika ga yadda hurhura ta cika mai kai, sai kin yi mamaki. To ba komai ba ne.
Ai na sha cewa ban buƙatar zama gwamna ga rayuwa.
Pressure ce ta al'umma. To yana buƙatar wanda zai riƙa mashi aiki, wanda kuma a jajirtacce. Nan take ya yi hangen nesa, ya ga ga distinguished Senator Hassan Nasiha shi ya kamata ya kawo domin ya riƙa mai wannan aiki, su yi tare don a gudu tare a tsira tare, al'ummar jihar Zamfara su amfana. Nan take ya aika majalisa, su kuma lura da su kansu sun san abin da an nan na wahalhalu da rigingimu, suka ga bai kamata su bata lokaci ba. Wannan kuma damar su ce, in sun ga dama sai su ce sai wata mai zuwa sannan za mu kira shi. Amma su kansu suna tausayawa, ko ba ma gwamna suke tausayawa ba, irin al'ummar jihar Zamfara. Yanzu misali, kwanan baya mun zo nan mu yi program da ku akan harkar rashin tsaro da wasu abubuwa. Gwamnan nan shi ne nan, shi ne nan, shi. Shin ko injin ne bai hutawa saboda Allah?
Sannan da ya hita speaker. To speaker kuma in yana acting gwamna, harkokinmu na majalisa dole su Dole su
tsaya. To ashe kenan akwai buƙatar kawo wanda zai maye wannan gurbi nan take, wanda kuma zai yi aiki. Kuma alhamdulillahi, ina yi ma al'ummar jihar Zamfara albishir da cewa lallai yanzu kam kiɗa ya canza, rawa ma za ta canza, insha Allah.
To, honorable.
Na'am.
To yanzu ita wannan kujera ta tsohon sanata, ita ya za a yi da ita?
Wannan tambaya, babu ma tambayar da ta yi daɗi irin wannan, tsakani da Allah. Ban san ko kin ji raɗe-raɗi ba.
A'a, ban ji ba.
To da yake Allah ya kaddari daga Central ne, inda ni na hito. Kuma ga tunani da fahimta ta, na yi iyakar ba da gudunmawa ta a majalisar dokokin jihar Zamfara, zama na ɗan majalisa. Domin Allah ya kaddari cikin shekarar nan 3, daga 99 da aka fara majalisa zuwa yau, babu ɗan majalisar da ke da private member bills da ya kai ni. So ni ne member with highest number of bills. So ina ganin wannan wani record ne da ya ƙara min ƙwarin gwiwa. Sannan ga yanzu inda na gani cewa tun da Allah ya kaddari kujerar sinata ta faɗi, to lalle ni kaina ina ciki.
To honorable, da na so in ce ni ma ina ɗan sunsuna ta, amma lura da kai yayana ne, bai kamata in ja da kai ba, saboda haka na bar maka. Allah ya sanya alkhairi.
Wani ku ce yana tare da 'yan takarar sanatoci.
Ai ka in harzuka in ce to a walwale.
Ai.
To ina godiya.
To, Honorable,
Masha Allah.
Na'am.
Lokaci bai zai ba mu ba, daga ƙarshe wani irin kira za ka yi ma al'umma dangane da wannan batu da yake yana ta kawo, ya ta dai kawo cece-kuce cikin al'umma da dama?
Wato, ba nikan so ki ce al'umma ba, domin ra'ayi ne na wani ko wasu mutane. Tsakani da Allah, masu kira na su jinjina su yi Allah sa albarka sun fi waɗanda ka ƙorafi. Don so far ma ba wanda ya kira ni ya yi ƙorafi. Amma na tabbatar da masu kira ba wai son rai ba ne, su sun yi karatun ta natsu, suna da natsuwa da abin da aka yi. So ba za ka hana mutum ya yi nashi tunani ba.
Tunda yana da haƙƙi ko da dama ga tunanin shi. Amma abin da dai muke roƙo ga al'ummar jihar Zamfara, su ci gaba da ba gwamnatin Matawalle goyon baya, kuma yanzu Allah ya ƙaddari ya samu wani wanda zai taimaka mishi. So mu kuma a majalisa shirye muke mu ba da gudunmawa da goyon baya.
Insha Allah. To, barista, kai ma daga ƙarshe wani irin kira za ka yi ma al'umma akan wannan?
To, Alhamdulillahi, kiran da zan ma al'umma na farko, kamar yadda na saba yi a kafafe da dama, shine mu ƙara addu'a. Mu ƙara addu'a, mu kuma ci gaba da goyon bayan tsare-tsare da ƙudurorin mai daraja gwamna wajen ganin ciyar da jihar Zamfara gaba. Insha Allahu, da yardar Allah za mu cimma tudun mun tsira. Abubuwa sun faru kamar yadda kuka sani, harkar tsaro da aka gada da sauran abubuwa, amma da yardar Allah abubuwa suna yin kyau, kuma in Allah ya yarda, da addu'o'in al'umma da goyon bayansu, waɗannan abubuwa na tashe-tashen hankula da sauransu za su zama tarihi. Kuma in Allah ya yarda kowa sai ya kurɓi romon demokaradiyya, insha Allah.
To, masu kallon mu, kafin in sallama da masu kallon mu, Honorable, muna godiya da lokacin da ka ba mu ka zo domin fayyace masu kallon mu zare da abawa. Kai ma barista muna godiya. Da fatan in mun sake gayyato ku za ku
Ƙofar mu a buɗe take kullum. Yayana dama comrade ne, ni ma na ɗan tsotsa, saboda haka koyaushe.
To, madalla.
Insha Allah.
To, masu kallon mu, da fatar kun ilmantu da wannan tattaunawa da muka yi da Honorable Yusuf Alhassan Kanoma da kuma barista Abdulrashid Haruna. Da fatar abubuwa da yawa da suka shige muku duhu yanzu sun warware, kun fahimta. Duka duka ni Samira Ibrahim ke cewa mu haɗu wani lokacin.